A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sayyida Zahra salamullahi alaiha a barkoyi ce ga matan duniya, wanda a cikin shirin namu muna tare da malamar tamu, babbar baƙuwa, Malama Hauwa Suleiman. Malama, aiwa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, muna tare dai da malamar tamu, inda a dai tambayar da muka yi mata shine yaya za mu haɗa alaƙar mu da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To malama tana mana bayani ne dangane da yadda za mu haɗa alaƙar tamu. Kafin mu haɗa alaƙar tamu, ya kamata a ce mu san ko waye muke tare da shi har ma mu haɗa alaƙar tamu da su kenan. To ta kawo mana ayoyi a wancan da ruwayoyi, a nan ne dai lokaci ya mana halinsa. To a nan malama za ki ɗora mana, ina fatan dai idan ba mu manta inda kika tsaya ba, da mu da masu kallo, kamar kin kawo mana ruwaya dangane da manzon Allah, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda yake mana bayani akan ita Fatima tsokarsa ce ta jikinsa.
Na'am. Na'am.
Ba wai kuma dalilin sun haɗa nasaba dangane da aihuwa ko kuma a ce wai don mahaifinta ne ya saka yi wannan kalmar kan cewa ita Fatima salamullahi alaiha tsokar jikinsa ce. A'a, akwai wani hadafi da yake son ya isar ga al'umma a tattare da shi wannan magana tasa. To a nan dai mun tafi kin mana bayanai da dama, ba mu sani ba ko kina da ƙarin bayani dangane da wannan hadisin da kuma hadisin da Imam Ali alaihi salam ya kawo mana dangane da mace ta kiyaye da ga muharraminta, shi ma kuma muharraminta ya kiyaye ga yawwa gare ta.
Na'am. Kallanta. Na'am.
Muna godiya. Za a ɗora mana daga inda aka tsaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abul Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad ajil faraj.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.
Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa bisirril mustawda'i fiha bi'adadi ma ahata bihi ilmuk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, to muna ɗan ƙarin haske ko kuma in ce ɗan bayyana Sayyida Zahra kamar yadda ruwayoyi ko kuma in ce ta hanyoyin da ya kamata mu bi mu san ko wace ce ita, wanda yake idan muka santa ne kuma zancen haɗa alaƙa zai zo. Wato lokacin da muka san mutum muka ga wasu abubuwa da yake tare da shi wanda muke so, to shi ne zai sa har mu ji muna son wannan mutumi ɗin. To daga wannan so ɗin kuma zai sa mu so mu ga muna tare da shi, wato muna da kusanci da shi. Ta wannan kuma zai kawo mana shi ne mu zama muna kwaikwaya da bibiyan irin aikinsa, wanda yake ruhinmu zai iya zama yayi kama da ruhin wannan mutumi ɗin, har ya zama mun samu kusanci da shi, mun iya haɗa alaƙa da shi.
Na'am. Mutumin, na'am.
To in muka duba sanin mutum kamar yadda yake da al'amarin yake dama shine a mataki na farko lokacin da mutum yake so ya haɗa alaƙa da wani mutum. To saboda haka wane hanyoyi ne ya kamata kuma a bi saboda mu san Sayyida Zahra salamullahi alaiha? Shine kamar yadda muka ambata a Alƙur'ani, ruwayoyi da sauransu dai maganganun Sayyida ɗin, sanin tarihin ta waye da sauransu. To mun ji kuma ɗan bayanai dangane da ayoyi ɗin, ko in ce mun ɗan ambaci misalsalan ayoyi da suka yi bayanin Sayyida ko wace ce ita. To haka nan kuma mun zo muna ɗan tsokaci da ƙarin haske akan kawo misali shi ma dangane da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda suka yi magana akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To in ban manta ba mun ɗan yi magana akan manzo da yake cewa Fatima bid'atun minni, cewa Fatima tsokata ce. Manzo me yake so ya nuna al'umma? To kuma mun ji yana nuni akan ilimin annabta ne na Sayyida Zahra da take da shi, wanda Allah ta'ala ya bata wannan ilimi ɗin. To wanda yake muka kawo misali akan me yake nuna cewa shine wannan tambaya da aka yi akan mace sai ya zama, ko kuma in ce akan jinsin mace, wanda aka kai wa Sayyida Zahra tambayar ta dawo ta ba da amsa akan tambayar sakamakon abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sani Akan wannan amsa ɗin ya san ba wata mace da za ta iya ba da amsa ɗin in ba wacce take irin annabi ba ko kuma tana da ilimin annabta ba. Shine har yayi mamaki yake tambaya daga ina amsa ɗin ta zo.
Na'am.
To lokacin da Imam Ali alaihi salam yake cewa daga Sayyida Fatima ne salamullahi alaiha, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Fatimatu bid'atun minni. A wani naƙalin kuma yake cewa innaha minni. Wanda in muka duba duk dai ma'anarsu guda ɗaya ne, wato cewa Fatima tsokar jikina ne, wato Fatima tamkar ni ce ita.
Na'am. Mm.
Wato inda ba ni Sayyida Zahra za ta iya gudanar da al'amarin nan na annabta. Menene al'amarin annabta? Shiryar da al'umma.
Na'am.
Sayyida Zahra ita ce maimakona wajen shiryar da al'umma. Sayyida Zahra ita ce wacce za ta shiryar da al'umma, za ta kare addini na har kiyama ta tsaya. To amma kuma mun sani cewa tunda ai ba ta da tsawon rai a bisa irin rayuwa ta wannan duniya ɗin da za ta rayu da al'umma ɗin har kiyama ta tsaya, to me ake nufi ta hanyar Sayyida Zahra lokacin da take raye ta yi nata aiki ɗin. Da ta yi nata aiki ɗin kuma sai ta shirya wanda kuma za su kiyaye addini ɗin har kiyama ta tsaya ɗin.
Har ƙiyama ta tsaya. Na'am.
Wanda dama mun san al'amarin haka yake, kamar ko da mutum ne yanzu misali yana shi shi kaɗai, lokacin da yake so wani abinsa ya wanzu, misali idan ya yi aure ya tara iyali ya haifi 'ya'ya, to wannan 'ya'yan tarbiyyar da ya ba su, wannan tarbiyyar da ya ba su misali ya tarbiyyantar da su yauwa tarbiyya mai kyau har ƙiyama ta tsaya, har ƙiyama ta tsaya, yauwa.
Ita ce za ta yi ta hawa har ya samu jikoki, har tattaɓa kunne, har tsaya har ƙiyama ta tsaya ta. Na'am.
To haka al'amarin yake. Saboda haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a wannan hadisi abin da yake so ya nuna al'umma, ko kuma in ce ɗaya daga cikin abin da yake so ya nuna al'umma a faɗin cewa sai da bid'atun minni, shine abin da yake nufi. Wato yana mana nuni da ɓangaren matsayinta ta wannan janibi ɗin wanda yake ya haɗa akan iliminta. Wane ilimi? Irin ilimin annabta, wanda yake mun san cewa in ba ilimi ba yadda za a yi a gudanar da abu mai kyau wanda Allah ta'ala yake. Sai ka ga Allah ta'ala ya ba da wannan lafiya ɗin.
Sai ki ga an samu wannan lafiyar. To malama, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai a ɗora mana daga inda aka tsaya. Masu kallon mu, ku kasance da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tare da malama tamu take mana bayani dangane da haɗa alaƙar tamu da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Malama, za ki ɗora mana daga inda kika tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. To muna ɗan ƙarin haske ne dangane da sanin Sayyida ta hanyar ruwayoyi. To mun yi misali dai akan wannan ruwaya da manzo yake cewa Fatima tsokar jikina ne. To in muka tafi kamar wata ruwaya a babin misali ɗin wanda take tana da kusan kama da wannan, kamar ya zo a ruwaya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wataran ya fita, kharajan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa huwa akizu biyadi Fatima salamullahi alaiha. Faƙala sai yake cewa man Arafa hadhihi faqad arafaha wa man lam ya'rifha fahiya Fatimatu binti Muhammadin wa hiya bid'atun minni. Sai ya ci gaba da cewa wa hiya qalbi wa ruhi allati baina jambayya. Yace faman adaha faqad adani wa man adani faqad adalla. To wannan ruwaya me take nuna mana shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a wata ran kenan manzo Allah ya fita yana riƙe da hannun Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai yake cewa duk wanda ya san wannan, wato Sayyida ɗin kenan, duk wanda ya san wannan to ya santa. Sai ya ce wanda kuma bai santa ba to fahiya Fatimatu binti Muhammadin, ita ce Fatima sallallahu alaihi wa alihi, ita ce Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sai yake cewa ya ci gaba da bayanin ta kenan wace ce ita. Yake cewa wahiya bid'atun minni, ita tsokar jikina ne. Sannan wahiya qalbi wa ruhi, cewa ita zuciyata ce kuma ita ruhina ne.
Ruhi na ce. Na'am.
Shine he yake bayanin cewa allati baina jambayya, wato kalbi wanda take tsakanin a ƙirjina guda biyu ko ɓangare na guda biyu. Sai ya ce faman azaha faqad azani, duk wanda ya cutar da ita ni ya cutar. A ya ce wa man azani faqad azallah, duk wanda ya cutar da ni kuma ya cutar da Allah ta'ala. To
Na'am, babban magana.
idan muka duba a nan Wane saƙo manzo shi ma yake so ya nuna mana, ko kuma wane haske za mu iya ɗauka a ciki? Za mu ga cewa na farko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin hadisin nan ya yi nuni da nasabar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake ita nasaba da kanta mun san cewa mutum ya zama nasabarsa mutum ne kyakkyawa, to shi ma wani abun alfahari ne, sannan kuma wani abu ne, ko in ce wani matsayi ne da muƙami mai girma. To saboda taɓan sannan kuma abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kamar yadda ya zo a wancan hadisi din ya ci gaba mana da bayani cewa ita Sayyida Zahra tsokar jikinsa ne. To baya da tsokar jikinsa ya ƙara cewa ita zuciyarsa ne, ita ruhinsa ne.
Na'am.
To kaga in muka duba kuma ruhi ai shine mutum ko? Shine wanda yake idan ya zama ya gyaru to komai ya gama.
Na'am.
Ruhi shine mutum, wato shine abin lahazi a tsakanin bawa da ubangijinsa. To sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa ita Sayyida Zahra, wato tunda ya ce ruhinsa ne, duk wanda ya cutar da ita tamkar manzo ya cutar, duk wanda ya cutar da manzo kuma ya cutar da Allah ta'ala. To kenan menene ƙarshen sa?
Na'am.
Zai isa ga fushin Allah ta'ala, ya kauce tafarkin Allah ta'ala. To wannan in muka duba dangane da tarjamar hadisi kenan. To amma gaba ɗaya hadisin kuma me yake so ya nuna mana? Musamman mun ji batun cewa da ya ce bid'atun minni, me manzo Allah yake so ya nuna mana. To amma a nan da ya ce wahiya qalbi wa ruhi fa, me yake so ya nuna mana a nan manzo Allah da wannan kalmomi da ya amfani da su?
Na'am. Wa ruhi
To in muka duba za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kamar yadda malamai suka bayyana a nan yana nuna al'umma cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce haske wanda za ta haskaka al'umma a bayan bayana. Wato ita ce haske na shirya wanda za ta shiryar da al'umma a bayansa, wanda za ta ɗora al'umma a kan tafarkin manzon rahama, wanda za ta ɗora al'umma a kan tafarkin abin da aka aiko manzo a kansa. Ita ce wacce za ta ɗora al'umma a kan hanyar nan da Allah ta'ala yake so bayansa su kasance gare ta har ya zama sun isa ga wannan hadafin halitta, sun samu kusancin Allah ta'ala. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana so ya nuna mana cewa yana so ya nuna al'umma cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce mizani wanda take bambance gaskiya da ƙarya.
ƙarya
Duk lokacin da al'umma, wato a bayansa, duk lokacin da al'umma, tunda lokacin da manzo yake nan duk abin da ya taso ai al'umma ba su da damuwa, za su koma ga manzo ne.
ga manzon rahama
Yawwa, menene mafita, me ya kamata ai, menene manzo Allah ya warware. To amma in baya nan fa, to shine manzo yake nuna mana cewa to fa in baya nan ga nan wanda aikin yake wajenta. Yana so ya nuna mana cewa to lokacin da manzon rahama baya nan, yanzu in wasu fitinu, wasu ruɗu, wasu abubuwa na halaka da ruɗu suka samu, suka faru, wanda yake mutum ya kasa tantance wanne ne gaskiya, wanne ne yake ba gaskiya ba, wanne zan kama ya kai ni ga Ubangijina, wace hanya ce ta daidai, to mutum ya koma ga Sayyida Zahra.
idan suka faru. Na'am.
Wannan kuma shi ma in muka duba za mu ga cewa to lokacin da Sayyida Zahra take nan, take raye, kamar lokacin da manzo yake nan, za a koma gare shi. To amma da bata nan fa, yaya za a yi? To sai mutum ya koma ga Sayyida Zahra, ya ta kasance, ya tafarkinta ya kasance, ya yanayin rayuwarta ya kasance lokacin da wannan fitina ya faru, yaya ta kasance akai, me ta yi akai. To a wannan ne Sayyida Zahra za ta zama ta kasance abun koyi ga mutum, zai zama ta kasance a mizani na raba gaskiya, wato na tantance gaskiya da ƙarya. Ko da ruɗu sun zo da hawadis mabambanta sun zo bayan ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, mutum zai dubi ga Sayyida Zahra, musamman a taken shirinmu da muke cewa Sayyida Zahra abun koyi ce ga mata. To kaga ashe ba yanzu batun in ce to ai babu wanda zan duba in gani a wannan a nan gurin yaya zan yi, ko kuma menene mafita a nan. To mutum in ya koma ga Sayyida zai ga menene mafitarsa, wanda yake kama ga aikinta, kama ga maganarta.
Na'am.
Misali, In abin mu ba da misali mai sauƙi, kamar zamanin da yanzu muke ciki, wanda yake za ka ga kamar misalin nan da muka yi na hijabi, in aka ce mu zo kansa, za ga cewa yanzu muna da hijabai kala-kala, wato nau'in ɗinkin hijabai iri-iri, shigar hijabai kala-kala ko. To yanzu misali a nan sai ya zama, to yanzu wanne ne hijabi na daidai? Wani ƙila ya ce za ka ga wani hijabi ne zai ɗinka wanda zai rufe masa jikinsa duka, wani kuma a'a hijabi ne zai ɗinka wanda yake ta yau hijabin ma ɗan iya nan ne a sama yake, amma kuma zai ce ai ya sa wani tufafi wanda ya rufe masa ƙasa.
Eh, duk da yake dama ai sun ce hijabi wai a zuciya yake ko?
Aha, to wani kuma za ka ga a'a mayafi ne ma zai ɗauko kawai ya nannaɗa ya rufe jikinsa. To kaga a nan mutum zai ce a'a, da nau'o'i mabambanta dai na hijabai wanda yake rayuwa a wannan zamani, da kuma yanzu yadda duniya ta zama kamar a tafin hannu, ko da mutum baya wani sashi na duniya ɗin, yana da in dai mai shige-shige ne, yana da labari akan nau'in rayuwar wani sashi na duniya ɗin.
Wani shashi, na'am.
To yauwa, to da ɓangaren hijabobi mabambanta da muke da su, to kaga a nan yanzu misali mutum zai ce to yanzu wanne ne hijabin da yake Allah ta'ala yake so in mutum ya sa ya zama ya rufe jikinsa, ko yanzu in na sa wannan hijabin, ko kuma yanzu an caɓa kwalliya ne a ciki, tunda an ce mace kar ta fita da kwalliya wani namijin da ba muharramin ta ba ya ganta. To yanzu in na sa hijabi ai ya wadatar, ko kuma ai kawai hijabi aka ce kawai za ta sa, in ta yi kwalliyar ma za ta iya yiwuwa kwalliyar ta fito ta wani guri, amma ce ai na sa hijabi tunda hijabi aka sa. To mutum zai iya shiga ruɗu a nan, wanne ne daidai? To a nan menene mutum ya kamata ya yi? Sai ya koma ya ga cewa Sayyida Zahara a aikace yaya hijabin ta ya kasance. Sannan zai iya koma ya ga cewa Sayyida Zahara me ta ce dangane da mace, abin da ya shafi iffarta, abin da ya shafi hijabinta. To mutum in ya koma gana, abin zai zama ya warware masa, zai zama ya samu tashkisin hijabi na gaskiya akan hijabi da yake na ruɗu wanda zai ja mutum ga halaka, wanda yake ba shi ba ne zai kawo isansa zuwa ga wannan tafarki na Allah ta'ala.
Na halitta
To saboda haka ashe in muka duba su ma kansu ruwayoyi ɗin da suka yi magana akan Sayyida Zahara, wanda yake manzo sallallahu alaihi wa alihi yayi bayani akai akan Sayyida da yake nuna mana, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ba kawai yana so ya nuna mana nasabar Sayyida, wato girmanta yana ga wannan nasabar da take da shi ba ne.
da take da shi da shi, na'am.
A'a, saƙo yake isar mana wanda yake in muka duba a wannan misalan ruwayoyi guda biyu da muka ɗan kawo misali da su, za mu ga cewa mun tsinci abubuwa da dama wanda manzo yake mana nuni a kai akan wannan maganganu nasa ɗin, wanda yake ba yana nufin ya nuna cewa dan ita 'yarsa ba ne. A'a, yana nuna mana cewa Sayyida Zahara ita ce mai ci gaba da annabtarsa, wato ita ce mai kare wacce za ta ci gaba da aikin annabta, wannan risalar tasa. Sannan kuma ta hanyar ta ne waɗanda za su kare wannan saƙo nasa ɗin yau har ƙiyama ta tsaya za su samu yawa daga gare ta za su zo.
Annabta, na'am. Daga gare ta ne.
Sannan kuma har duniya ta tsaya mata suna da abun koyi wanda yake ita ce mai tantance gaskiya da ƙarya a kowane irin shara'i ɗin zamani aka mutum ya tsinci kansa, in ya koma ga Sayyida to abun koyi ce gare shi, da ita zai iya tantance tafarkin da yake shine kyakkyawa, ya kuma tantance tafarkin da yake ba shi ba ne kyakkyawa.
Mummuna, na'am.
Na'am, to ina ga shi ma dangane da ruwayoyi dai za mu iya takaitawa a nan, mu tafi ga kuma marhala ta gaba da muka ce bayan saninta menene kuma yadda za mu isa mu haɗa alaƙa. Tunda mun san cewa dama kamar yadda muka ɗan yi ishara da shi a baya cewa ba yadda za a yi kaso mutum sai har ka san shi, ka san kamalarsa, kyawawan abubuwan da yake da su, shine har zai sa ka ji ka so wannan mutumin da yake da shi.
Har ka karɓi abin da ke da shi, na'am.
Yauwa, bayan wannan saninsa ɗin da kai zai sa ka so shi. Idan ka so shi kuma za ka so ya zama kuna tare da shi, wato kana kusa da shi, ka kusance shi, ya zama kuna da alaƙa da shi. Har ma za ka so ya zama misali idan kana da ma wani abubuwa ne da ya ɗaure ma kai misali, za ka so ya nuna ma.
To malama, a gurguje da yake ba mu da lokaci dai, ko kuma za mu ce za mu rufe tabarmar shirin tamu, Sai kuma idan wani zaman idan Allah ya kawo mu, da yake ba mu da isasshen lokaci, muna wa malama godiya, Allah ya maida ku gida lafiya.
Na'am.
Muna godiya sosai da gayyatar baƙuntar mu da kuka yi. To duka duka dai a nan shirin namu ya kawo ƙarshe masu kallo. A madadin babbar baƙuwar tamu Malama Hauwa, ni da na gabatar muku da shirin Nusaiba Muhammad Sunusi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.